Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Ƴan uwa masu girma, ina yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan wato ainihin tasha mai albarka, New Africa TV Hausa, a shirin nan namu mai albarka, Giza Ruh, wato abincin da rai ke buƙata wadda ke sa shi ya kusanci Allah Tabaraka wa ta'ala. Yau za mu yi bayani ne a gurguje, a taƙaice kuma, akan kalimomi masu kyau. Musulmi duk lokacin da zai yi magana, ya yi magana da kalmomi zaɓaɓɓu masu kyau. Kada ya kasance mai maganganu wadda ke kawo tashin hankali, wadda ke kawo wato ainihin fusatan wadda ya ji wannan magana, ko ɓacin rai, ko fushi, ko wato ainihin tsokana. Duk kalami ke kawo shi, magana. Mutum ya zanto mai yawan magana mai kyau, mai yawan magana mai kyau. Allah yana son mutum idan zai magana ya faɗi magana mai kyau, magana tayyib. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa, wa qulu lin nasi husna wa idh akhadna mithaqa bani Isra'il la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husna wa aqimus sala wa atuz zaka. Allah ta'ala ce an yi wa Bani Isra'il wannan wasici da wannan wa'azi. Allah ya riƙe alkawari tsakaninsa da su cewa su bauta ma Allah, kar su bauta ma wani idan ba Allah ba. Iyaye a kyautata musu, ‘yan uwa makusanta na jini a daɗaɗa musu, a kyautata musu, marayu a kyautata musu, hakanan duk mabukata a kyautata musu. Sa'an nan idan mutum zai magana, gaba kenan na dalilin bayananmu, wa qulu nasi husna. In kana magana da mutane, kai magana da su magana mai kyau, ko da ba musulmi ne ba. Shi sa Allah ta'ala ce wa qulu nasi, ku gaya wa mutane, dan adam kaf, ku gaya mashi zance mai daɗi, magana mai kyau. Shi sa lokacin da Allah ta'ala ya tura Musa alaihi salatu wasalam zuwa Fir'auna ta kadari, dan bala'i, babban kafiri, kaga Musa kuma bawan Allah, annabin Allah mai girma, Allah ta'ala ya ce in an je wajen Fir'auna a gaya mashi magana mai taushi. Izhaba ila Fir'aun wa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkara aw yakhsha. Ku gaya mai zance mai laushi, ba mai kaushi ba, ko ya yi tunani, ko ya ji wa'azin da aka yi mashi, ko ya ɗauki wato ainihin wannan saƙo. Shi sa idan har Annabi Musa alaihi salatu wasalam, wadda fi kowa imani a zamaninsa, za a ce da shi ya gaya wa Fir'auna zance mai kyau, to kai ba za ka kai Musa ba a yau alaihi salatu wasalam. Kuma da wuya ka je ka samu kafirin da fi Fir'auna kafirci. To shi yasa ko kafiri ne mutum, ko ba musulmi ne ba, idan za ka yi mai magana, ka yi magana mai kyau, magana mai kyau. Farko cikin maganganu masu kyau, idan ka haɗa ɗan uwanka musulmi, ka yi mai sallama, magana ce mai kyau: "Assalamu alaikum, amincin Allah su ƙara tabbata a gare ka." Shi ma ya amsa, "Wa alaikumus salam, amincin Allah su tabbata a gare ka." Wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsani minha aw rudduha. Idan za ku gaisa da mutane, ku masu gaisuwa, gaisuwa mai kyau, magana mai kyau. To su ma idan suka ansa, su ansa da mai kyau ko ma wanda ya fi. Kisa a cikin abin da ake nufi a nan, idan mutum ya ce maka "Assalamu alaikum wa rahmatullah", kar ka ce ina yi ne ko ina kwana, a ansa za ka yi, sai ka ce "Wa alaikumus salam." Ka ce "Wa alaikumus salam", bi ma'ana na ansa wannan mutum aminci da ka roƙan min. Idan so a samu ka ƙara "wa rahmatullah", da rahman Allah Tabaraka wa ta'ala a kanka. Ka samu lada kai da kai sallama. Idan ka ce "Assalamu alaikum", mala'iku sun rubuta ma lada 10. Idan ka ce "Assalamu alaikum wa rahmatullah", lada 20. Idan ka ce "Assalamu alaikum wa rahmatullah barakatu", 30. Haka shi ma wanda ya ansa ya samu lada 10, ya samu 20, ya samu 30. Shi yasa wani mutum ya zo wajen Rasulullah sallam, sai ce "Assalamu alaikum", sai ya zauna, sai ce 10 kenan. Wani ma ya zo ya ce "Assalamu alaikum wa rahmatullah", ya ce 20. Wani ma ya zo ya ce "Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu", ya ce 30. Shi yasa cikin abin da ake so musulmai, kalma mai kyau. Da kaga dan uwanka musulmi, Ko ka san shi, ko baki ne, ko fari ne, ko ɗan garinku, ko ɗan anguwanku, ko ba ɗan anguwanku ba, ka mai sallama. Wannan ita ce hakkinsa a kanka. Kuma Allah zai sa danƙon zumunci da soyayya da ƙauna a tsakaninku idan mene? Idan kuna yawaita sallama. Shi yasa hadisin ya inganta: la tadkhulul jannata hatta tu'minu, wala tu'minu hatta tahabu, awala adullukum ala shay'in in fa'altumuhu tahabbtum, afshu salamu bainakum. Manzo sallallahu alaihi wasallam ce ba za ku shiga aljanna ba sai kun so junanku. Shin ba na nuna muku ba abin da idan kun aikata za ku so juna? Suka ce gaya mana ya Rasulullah. Yace ku yawaita ba da sallama tsakaninku. Yau musulmai ba sa sallama wa juna, sai dai idan ka san mutum. Wani ma an ka mai sallama sai ce wane ina ka san ni? Saboda ya fi son wanda ya san shi mai sallama. Mu kuma dama musulmai ɗaya muke, da baki da fari da ja da babba da ƙarami da mai mulki da mara mulki da malami da wanda ba malami ba, duka yan uwa muke. Innamal mu'minuna ikhwa. Shi yasa abin da zai tabbatar da wannan yan uwantaka, mu yawaita yin sallama a tsakaninmu, mu yawaita yin sallama a tsakaninmu, mu so junanmu, mu ce wa junanmu assalamu alaikum, junanmu mu ansa wa alaikum assalam. Yan uwa masu girma, wannan sallaman ba ta da yawa, ba ta da wahala, amma duk da haka za ta baka lada babu iyaka, za ta kawo danƙon zumunci, za ta kawo soyayya tsakani, za ta kawo girmamawa tsakani. Allah ta'ala zai so wanda suka yi sallama. Shi yasa aka ce mutane biyu ba sa saduwa musulmai su yi musafaha, ɗayan ya ce assalamu alaikum, ɗayan ya ce wa alaikum salam, face ba su bar wajen ba an turo mala'ika ya gafarta musu dukansu biyu. Duk yanzu an rasa shi a cikin al'umma. Saboda mene? Saboda ba a zantuka masu daɗi. Sai dai idan an zauna a zagi wannan, a zagi wancan, a ce wani ai matsiyaci ne, ai wani shi kuma sato kuɗin yayi, ai wani ya sayi mota ba san da ya samu ba, ai wani auren ma da ya na ƙarya ne, ai wani kaza kaza kaza, ai wancan an saki wance. Duk maganganun kenan, babu maganganu masu daɗi. Ka zauna ka ce kai, ai Malam Abdurrahman ɗin nan mutumin kirki ne, kai ai Malam Sani ɗin nan ai mutumin kirki ne, ai wanan nan ai kirkinsa. Kullum a ɓoye laifinsa, a faɗi alkhairinsa. Idan ya ji sai ya ji daɗi. Amma duk wanda aka zo aka yi magana aka faɗi sharrinsa ba a faɗi alkhairinsa ba, ba zai ji daɗi ba. Yanzu abin da aka saba da shi shine a faɗi sharri. Alkhairi ake so kullum musulmi ya dinga faɗi. Allah yana son masu faɗin alkhairi. Wa qulu lin nasi husna. Hatta ahlal kitabi wadda ba mu ba, in zaka musu magana kai magana mai kyau. Wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya asan illa allazina zalamu minhum. Allah ta'ala ce idan za ku yi magana da Ahlul kitabi ku gaya musu magana mai kyau. Illa billati hiya asan illa allazina zalamu minhum, sai dai fa wa'anda suka yi zalunci a cikin su. Amma in ba haka ba, Kirista wadda kuke tare, ka gaya mai magana mai kyau. Da safe in kun tashi ka gaishe shi. Idan da abin nan ne turanci ne, ka ce mai good morning sir in ya girme ka. Ba wani abu ba ne, magana ce mai daɗi, magana ce mai kyau, domin ya ga kyawun addininka. Allah muna roƙonka ka sanya mu cikin bayinka masu yawan wato magana na alkhairi. Shi yasa idan ba za ka faɗi alkhairi ba, magana mai kyau ba, ka to kai shiru. Man kana yuminu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe ya faɗi magana mai kyau ko ya yi shiru. To ni ma insha Allah a daidai wannan gaba zan yi shiru. Muna fata Allah ta'ala ya sanya abin da muka faɗa a muka faɗi, ya sanya mashi albarka, ya sanya mu cikin masu maganganu masu kyau ga 'yan uwanmu, ga wayanda ba mu ba. Allah ka tada mu cikin masu zantuka masu daɗi masu kyau, mu ma a samu a gidan nan na albarka, Darus Salami. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.